Mutuwar babban malamin Izala ta jijjiga musulman Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas dukkan mai rai mamaci ne, komai daren daɗewa, komai yawan shekarun da mai rai ɗin ya yi, wata rana sai ya zama marigayi, wata rana sai an kira shi gawa maimakon a kira shi da sunansa, wata rana sai ya ji shi a cikin ƙasa a cikin ƙabari yana amsa tambayoyi na mala'ikun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a aiko wa duk wanda aka binne a kabari domin su tambaye shi. Idan Allah ya yi masa rahama ya iya amsa tambayoyin da mala'ikun suka yi masa, shi kenan ya kuɓuta har illa ma sha Allah. Idan kuma aka yi rashin sa'a bai iya amsa tambayoyin ba, to fa daga wannan rana, daga wannan lokaci, wahalarsa ta fara har illa ma sha Allah. Wannan bawan Allah, wato Malam Abubakar Sadiq Famasi, wanda a yanzu za a ƙara marigayi a farkon sunansa, malami ne sananne kuma fitacce a duniya wanda yake a ɓangaren Izala, kuma yana ɗaya daga cikin matasan malamai na wannan zamanin da ake matuƙar ƙaruwa da su yadda ya kamata. Domin shi marigayi Malam Abubakar Sadiq Famasi, bayan karantarwa da ilmantar da mutane da yake yi, yana kuma yawan sanar da mutane kan magunguna na gargajiya ko kuma na musulunci, kuma al'umma da yawa suna amfani da hikimominsa da basirarsa da baiwar da Allah ya bashi wajen samun waraka a kan matsalolinsu ko kuma rashin lafiyoyinsu. Shi dai Malam Sadiq Famasi, kafin Allah ya karɓi rayuwarsa ya koma ga mahaliccinsa, sai da ya sha fama da rashin lafiya ta tsawon lokaci, wato sai da ya kwanta ya sha jinya na tsawon lokaci kafin mai aukuwa ta auku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai rasuwa na ɗaya daga cikin manyan malamai a wannan ƙasa tamu, rasuwar Dr. Abubakar Famasi Gombe, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa a safiyar nan ta Juma'a, wanda ya yi kwana fama da jinya tsawon wato ainihin wata 2 zuwa 3. Jinyar har ta tsananta a sati 2 da ya wuce. A satin nan aka ɗauke shi zuwa asibiti. A yau Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin garin jihar Kano. Dr. Abubakar Famasi yana cikin bayin Allah waɗanda ana kyautata musu zato ƙwarai wajen mu'amala da mutane da tsayuwa akan gaskiya da taimakon al'umma. Ba zan manta ba, a bara a cikin azumin Ramadan ina gani live irin yadda yake taimakon mata wajen tafsirin Alƙur'ani, sama da mace 1000 zai ba su karatu, kuma ya ba su kayan sallah, ya ba su kayan azumi. Allah ya karɓi rayuwarsa a yau. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya sa inda ya tafi yafi inda ya bari, Allah ya canza masa matansa da dukiyarsa da abin da ya rasa, Allah ya canza mai da abin da yake shine mafi alkhairi. Ayyuka da ya na alkhairi Allah ya sa su bi shi, Allah ya haskaka makwancinsa baki ɗaya. Jinyar da ifama da ita, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ta zama sanadiyar samun aljannar firdausi baki ɗaya. ‘Ya'yan da ya bari da mata da dukiya, Allah ya yi musu albarka baki ɗaya.
Ɗaya daga cikin malaman Izala kuma makusanci a gurin marigayi Malam Abubakar Sadiq Famasi ya yi ƙarin bayani a gurin huɗubar Juma'a, ya ji hankalin mutane, ya wa mutane wa'azi akan ita kanta mutuwar da kuma yadda ta riski marigayi Malam Abubakar Sadiq Famasi ba tare da ya shirya ko kuma ya tsammace ta ba.
To wannan wa'azi ne a gare ni, wa'azi ne a gare ka, wa'azi ne a gare mu gaba ɗaya. Mu yi hankali da wannan rayuwa. Ka nitsu, ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka ji tsoron Allah cikin maganganunka da ayyukanka. Ka bi Allah sau da ƙafa wajen tsare dokokin shi. Ka sani duk abin da kake Allah ya sani, kuma Allah na gani, Allah na rubutawa. In Allah ya ga dama a satin nan zaka rasu, a satin nan zan rasu, wata mai zuwa, ba wanda ya sani. To wannan ɓoye mutuwan da Allah ya yi alkhairi ne a gare mu, amma kuma mu zamo a cikin shiri. Ya zamto kullum a cikin shiri kake. Yana daga cikin burace-burace da Malam Sadiq ke da shi, har ƙoƙarin takarar majalisar jiha yayi. Kowa ya sani ana. Ga poster ɗin shi na an buga, ya gaya mana yana neman takarar ɗan majalisar jiha. Ashe zaɓen ma ba zai gani ba. An yi primary election ɗin ma yana kwance bai da lafiya. To shi yasa ƴan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ke ta jan hankalinmu cewa wannan duniyan ba abin da ke cikinta face ruɗi da wasanni. Ya ce wannan rayuwar duniyan gaba ɗayanta lahawun ne wala'ibun, wasanni ne irin na yara da kuma wargi irin na manya.
Yanda ka san tatsuniya haka rayuwar take gaba ɗaya. Sai Allah ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Tabbas rayuwar lahira ita ce alhayatul kamila, ita ce rayuwa cikakkiya kuma rayuwa ta gaskiya. Law kanu ya'lamu, inda mun sani. To inda muna tunanin irin wannan mutuwan, da za mu ji tsoron Allah wajen nisanta ayyukan sabo, da za mu ji tsoron Allah wajen zama tsakaninmu da gaskiya, wajen ƙaunan juna don Allah. Munafurce munafurce da gulmace gulmace da hassada da ƙullace ƙullace ba abin da zai amfane ka da shi. Za ka mutu, wanda kake mishi ma zai mutu, wanda za ku tsaya gaban Allah, Allah zai hisabi. Shi yasa shi ya bar duniyan ya tafi, ya bar mana ita, mu ma za mu barta. Yan uwa masu girma, muna addu'a wannan bawan Allah Abubakar Sadiq, ayyukan shi na alkhairi da yayi Allah ya karɓa mishi, kurakuran shi kuma Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya masa rahama. Muna kyautata masa zato saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ya sha wahala a rashin lafiya. Yana daga cikin alamu na kyakkyawan ƙarshe jinya mai tsayi ga mumini, saboda Allah na kankare ma zunubanka. To muna kyautata zato jinyan nan da ya Allah ya sa kafara ne na zunuban shi. Abu na biyu, muna kyautata masa zato ga Allah subhanahu wataala saboda ya samu mutuwa ranar Juma'a, wanda alkhairi ne ga mummuni ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a. Ya tabbata a cikin hadisi. Idan ka duba Kitabun Jana'iz ko da na Imam Al-Albani, daga cikin alamomin husnul khatima da ya kawo akwai mutuwa daren Juma'a ko ranar Juma'a, dan ya tabbata hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama. To bisa ga waɗannan dalilai guda biyu da yadda muka san shi da kazar-kazar na addini, ya Allah ka gafarta mishi, Allah ka mishi rahama, ya Allah ka sa ya huta, Allah ka sa wannan jinyan ta zama hutu a gare shi, Allah ka sa can ɗin kuma ya fi nan. Duk ƴan uwanmu da iyayenmu da malamanmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu, Allah ka musu rahama.
Marigayi Malam Abubakar Sadiq Famasi a lokacin rayuwarsa yana yawan yi wa mutane wa'azi da jan hankalinsu akan mutuwa. Yana yawan faɗa wa mutane a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Yana yawan yin wa'azi akan mutuwa, inda a yanzu mutane ke ta tunawa da irin waɗannan kalaman nasa ko kuma wa'azinsa. Kuma mutane da yawa sun shiga alhini sosai da jimami akan wannan babban rashin da aka yi na Sheikh Malam Abubakar Sadiq Famasi. Bari mu ji wannan wa'azin nashi da ya yi a lokacin da yake a raye, mai matuƙar taɓa zuciya.
Ki daina yaudaran kanki. Kwanan keso bai iya yi da ke. In a asibiti ka mutu, sai dai a kai ki mutuware. In a gidanku ka mutu da daddare, ana ganin da safe za a kai ki, in kin yi wasa sai dai a kai ki ɗakin awaki. Wallahi tallahi. Kuma daga lokacin an daina kiran ki wata Balki, Balki baby, a wata Zainab Z baby, duk wannan sunan ya ƙara, yau sunan ki gawa. Ina gawar nan? Haka ne? Me wanke ki ma kin san waye ce, domin ana karɓar ranki. Mu a nan kin mutu, amma duk abin da mai wanke ki take, har magana zaki na mata, in tana warke ki da zafi, kina jin zafi, har magana zaki mata, "Dan Allah wance ki dinka wanke ni a hankali, ina jin zafi." Ita ne ba za ta ji ba. A wanke ki, a zo a sa miki turare, a sa ki a likafani, a naɗe ki. In ana naɗe ki ma ki gane, aka ga gashin kanki ya fito ko yatsa, sai an naɗe shi, an rufe, an ɗaure ki yadda ke san huhun goro. A ɗaure can ƙafa, a ɗaure kayi, a ɗaure ƙafa, a ɗaure gwiwa, a ɗaure ciki, a ɗaure ƙirji. ‘Ya'yanki da su za a ɗauke ki ko a ɗauke ka. Manzon Allah ce duk wanda ya mutu abu uku za su raka shi, biyu za su dawo su bashi guda ɗaya. Da iyalanka da dukiyarka da halinka su za su raka ka makabarta. Da iyalai da dukiya za su dawo, za a barka da halinka a kabari. Za a sa ki a kabari a mota, shine sako na biyu. Ana tafiya da ke, masu kuka suna kuka, masu jin daɗi suna jin daɗi. Babu wanda zai mutu a duniya ba a samu wanda suka ji daɗin mutuwarsu ba, wallahi babu shi. Bari in gaya muku gaskiya, tunda kuka ga manzon Allah ya bar duniya an samu wanda suka yi farin ciki, to ina ga ke? Ka daina ɓata kanka lokaci fa a rayuwar nan. Kuma mata, bari in gaya muku, Zan giya muku wani abun da Dr. Mansur Yalwa Bauchi na ji yana wa'azi yake faɗa akan wata mata. Allah ya sauwaƙa, tir da irin wannan matan ta zama matar ka ce. Shi fa mutuwa aka masa, idan aka zo gaishe shi sai a ga ya tuntsire da dariya, yana ta dariya. Matarsa ne ta mutu ba a wajen zaman makoki. Can sai a ga kuma ya washe da kuka, yana ta kuka, ya yi ta ihu, ya yi ta kururuwa ma cikin ihu. Sai a ga ya yi shiru, sai a ga ya fashe da dariya. Shi fa Dr. Mansur Yalwan da shi aka je gaisuwan makokin haka ya faru da shi, ba ma labari aka bashi ba. Yanzu haka da nake maganan nan yana ji na, ya san ba ƙarya na masa ba. Shi ne ma ya je shi yake ba mu labari a cikin wa'azin shi. Sai aka ce, "Wani lafiya? Kawai sai mu ga kana kururuwa, Annabi ya hana kururuwa in an yi rasuwa." Ya ce wallahi in ya tuno Annabi ya ce duk wanda aka masa kururuwan ihu za a ƙara masa azaba, shi yasa yake kururuwa saboda a ƙara matar sannan azaba. Ka ji fa, mijinta. Sai suka tambaye shi, "To me yasa kuma yake dariya?" Ya ce wallahi in ya tuno ta mutu ya huta, shi yasa yake dariya. Mijinta fa. Kun ga fa duniyar fa kenan, haka ne? Duniyar kenan. Kina ji na, ki bi duniya a hankali.
Tabbas wannan mutuwa ba iya Najeriya ko Afirka kaɗai ta shafa ba, ta shafi duk duniya ne baki ɗaya, musamman duniyar musulmai, domin a halin yanzu mutane da yawa daga ko'ina a faɗin duniya suna ta aiko saƙonni na ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da iyalan marigayin, wanda a nan mu ma daga tashar Sabuwar Mujalla muna fata kuma muna addu'a Allah ya ji ƙan malam, ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa Aljannatul Firdausi ita ce makomarsa, Allah ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin.